A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida na Al'ilmu Hisab TV, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasance mu a wannan lokaci. A insha Allah, kamar yadda aka sani, cikin ikon Allah subhanahu wataala muna kawo sirrika masu fa'ida a wannan gida wanda suka shafi jalabi da rafa'i da kuma sauran bayanai na musamman, musamman abin da ya shafi ilimin hisabi. To insha Allah yau ma mun zo da wani bayani mai matuƙar muhimmanci abin da ya shafi wannan shekara a ta 2023, wato sabuwar shekara da muke ciki. A cikin ikon Allah subhanahu wataala, Allah ya kama wannan shekara, yau muna 3 ga wata, kuma insha Allah za mu yi bayanin kaɗan daga cikin sirrikan da wannan shekara ta zo da su abin da ya shafi ɓangaren ilimin hisabi da kuma bincike na masana. Insha Allah wannan shekara, kamar yadda muka sani, shekara ce na wata ake mata lakabi da shekara miladiya. Shekara ce na wata take ta kasance cikin shekarun da ake lissafawa, ma'ana kuma ta kasance cikin lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Kuma shekarun da ake lissafa, kamar wanda muka fahimta, shekarun kashi biyu ne, da shekara miladiya da kuma shekara hijiriya. Shekarar hijira ita ce ne shekarar da aka fara lissafin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To ita kuma wannan ta miladiya ita ce na aka fara lissafin daga lokacin da aka haifa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda a bayani ya gabata shine an shaida cewa an haifa Annabi Isa alaihi salatu wassalam a 25 ga watan 12 na kowace shekara, ma'ana na watan Disamba, watan 12, a wannan shekara aka haife shi da sauransu. Saboda haka a malaman tarihi sun yi mana bayanai mabambanta, mun fahimta a bisa abubuwan da ya sa aka samu sanadiyar samun Annabi Isa da sauransu. Kuma yadda muka sani, Annabi Isa alaihi salatu wassalam an haife sa ne babu mahaifi sai dai uwa. Uwar ta haife sa ita ce ne Nana Maryamu. Nana Maryamu ita ce na mahaifiyar Annabi Isa, kuma an yi mata bushara da cewa za ta haifi yaro. An yi mata bishara inda Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, inda yake cewa izqalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu Masihu Isa ibn Maryama wajihan fil dunya wal akhirati wa minal muqarrabina. Wannan ayar tana cikin ma'ana Suratul Ali Imrana aya ta 45. Wannan ayar tana magana akan abin da ya shafi ma'ana akan abin da ya shafi bushara da aka yi ma da Nana Maryam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a lokacin da mala'iku, ma'ana a lokacin da mala'ika Jibril ya zo, ma'ana ya ce da Maryamu, lalle ne Allah subhanahu wa ta'ala yana baki bishara da wata kalma daga gare shi, sunansa Masihu Isa dan Maryama, yana mai daraja a nan duniya da lahira kuma daga makusantansa. Saboda haka wannan ya tabbatar mana da cewa Annabi Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Nana Maryamu bishara da shi ne, kuma har Allah ya zo ya sa abin ya tabbata, ta samu ciki ta haife sa a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da wani lokaci ba. Wannan wani aya ne da Allah subhanahu wataala ya sauka mana ya nuna cewa zai iya ma mutum kowace irin kyauta ta hanyar kuma da ya ga dama, ta hanyar kuma da ya ga ta dace da kowane mutum. To insha Allah wannan shine da ya taƙaice, ba za mu bayani akan abin da ya shafi tarihi ba ne da sauransu, amma wannan da ya taƙaice shine nan asalin samuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, abin da Alqur'ani mai girma nuna mana. To saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yana cikin annabawan Allah, kuma dukkan wanda ya kasance bai bi sa ba to ba shi cikin musulmai. A matsayin musulmi dole sai ya so Annabi Isa kuma ya bi sa. Saboda haka shine muga cewa kamar yadda suke kawo bambanci akan abin da ya shafi a wayannan lissafin shekaru na hijiriya da kuma na miladiya, to duka shekarun lissafi ne nan, kowane da gani bambanci lissafi ne, babu wani bambanci wanda yake za a ce babban bambanci ne da sauransu. To saboda haka insha Allah muka ga cewa ya kamata mu kawo sirrika na musamman waɗanda za su amfanar da mu a wannan shekara cikin ku Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ya gabata a yan watannin baya mun kawo sirrikan da suka shafi sabuwar shekarar musulunci ta hijiriya, wato 1444. Mun kawo sirrika daban-daban, daga ciki mun kawo ta aya take cewa bismillahir rahmanir rahim wa zakar rabbihi fa salla. Wannan ayar ina Ganin tana cikin wanda muka kawo, kuma ko da yanzu mutum zai lissafa ta zai ce adadin ta yana ɗaya daga adadin wannan shekara, kuma an ba da dafa'i sosai a kanta, kuma an sami biyan bukatu sosai cikin ikon Allah subhanahu wataala. Saboda haka yau mun zo da wasu bayanai da wannan aba a ma'ana wannan shekara ta kunsa da kuma wasu sirrika. Akwai sirrika da yawa da wannan shekara ta kunsa, to amma dai za mu yi bayanin wani sirri ne kwara ɗaya, dafa'i ne na wanda insha Allah dukkan wanda ya riƙe sa da yardar Ubangiji zai sami biyan buƙata akan abin da ya niyyata akan cikin ikon Allah subhanahu wataala. Kuma kaɗan daga cikin abubuwan da muka harsashen za su iya faruwa a wannan shekara, kuma aka sami ganowa cewa za su iya faruwa a wannan shekara suna da yawa, amma mun samu wasu guda shida waɗanda za mu bayanin su cikin ikon Allah subhanahu wataala. Sai mu dage da addu'a saboda mun gane su ne wanda muke ganin alkhairi ne a tare da mu, sai mu dage da addu'a. Wanda muke ganin za su iya zama shari'a tare da mu, sai mu dage da addu'a. Duka abubuwan addu'a ake, saboda haka ne da ƙarfin za mu ba da jalabin da muka fitar na wannan sirri insha Allah, wanda malaman mu sosai na hisabi da sauransu aka haɗu aka yi ijtima'i wajen yarda da waɗannan abubuwa sosai. A wannan abu na farko wanda ake hasashen zai iya faruwa a wannan shekara shine nan, na farko shine akwai yawan haihuwar 'ya'ya mata. Za a sami yawan haihuwar 'ya'ya mata a wannan shekara, saboda haka sai mu sani cewa dukkan haihuwoyi da za a yi mata za su fi rinjaye a wannan shekara. Sannan abu na biyu shine nan tonan asiri. Tonan asiri shine nan gaskiya yawancin wannan shekarar za a kasance cikin tonan asiri da sauransu. Idan mutum ya yi wani laifi wanda yake tunanin babu wanda ya sani ko a shekarar ta gabata, ko ina tunanin shirin yi a wannan shekarar, to gaskiya asirinsa zai iya tonuwa ta inda bai zata ba. Wannan shekarar babu riƙe sirri a tare da tauraronta da sauransu. Sirrika mutum za su iya bayyana ko ta ina. Duka abin da mutum ya kulla na wani abu na wanda yake ganin ba daidai ba ne, to asirinsa zai iya tonuwa. Saboda haka ne gurin kar a yi, inda mutum ya san ba alkhairi ba ne, kar ma ya fara, saboda wannan shekara abin da ta zo da shi kenan. Sannan abu na gaba shine nan na uku shine sirrin mallaka zai yi tasiri sosai a wannan shekarar. Dukkan wanda ya yi wani sirri na mallaka ko wani aiki, wata addu'a da yi domin ya mallake wani mai gida nashi, ko saurayi ya mallake budurwarsa, ko budurwa ta mallake saurayinsa, ko miji ya mallake matarsa, ko kuma mata ta mallake mijinta da dai sauransu, da dukkan dai wani sirri wanda ake na mallaka ne, da yarda Ubangiji zai yi tasiri sosai a wannan shekara, zai yi aiki sosai yadda mutane ba sa tunani. Saboda haka sai a kula, ji tsoron Allah wajen yin sirrika na ma'ana na mallaka a wannan shekara. Mutum ya ji tsoron Allah wajen yin sirrin da yake tunanin idan yayi zai iya cutarwa, ko ya yi da niyyar zai cutar da wani, ko mai gida ne ko kuma sai da sauransu. Mutum ya ji tsoron Allah wajen yin sanin irin sirrin da zai a wannan shekara. Sannan abu na gaba shine na abu na huɗu zai kasance shi ne saukar masu mulki. Saukar masu mulki a wannan shekara zai yi tasiri sosai, saboda yawancin duka masu mulki na siyasa ne ko na gargajiya ne, su ma za su sassauka sosai da yawa. Waɗanda ake tunanin su ne nan za a waye gari a wannan shekara sun sauka, sun hau kujerunsu. Saboda haka dole ne masu mulki sai sun dage da yin addu'o'i a kan idan suna son tazarce da sauransu akan kujerun da suke, sai sun dage da yin addu'o'i. Daga cikin addu'o'i tasu akwai surat, mana akwai suratul mulk, ita ce nan tabarakallazi bi yadihi mulk. Ita wannan sura idan mutum yana kan mulki yana da buƙatar ya zarce, to zai dage da yin wurdin wannan addu'a insha Allah. Zai yi istighfari da salata annabi da halala da sauransu in yayi su, to zai dage da wurdin yin wannan ma'ana wannan sura ta cikin Alƙur'ani mai girma. Zai dage da wurdin ta tabarakallazi bi yadihi mulk, zai dage da yin wurdin wannan sura. To insha Allah in ya dage da yin wurdin, to da yardar Ubangiji zai samu nasara a dukkan kujerar da yake nema ko a wani matsayi da yake a kai cikin ku Allah subhanahu wataala. Sannan abu na gaba shine abu na biyar shine za a yi aure da yawa a wannan shekara. Za a samu ma'ana daga maza har mata za a yi aurake aurake da yawa sosai cikin ku Allah subhanahu wataala. Sai dai subhanallah ba fata ake ba, akwai yiwuwan za a iya samun kuma mutuwar aure shi ma ya yawaita, amma Allah ya kiyaye mu insha Allah. Wannan za mu yi addu'a sosai, kuma in a taya da addu'a sosai saboda a samu tabbatuwar abin. Babu alkhairi a rabuwar aure ko ta wannan sahi, babu alkhairi in ba abin ya saba ma shari'ar musulunci ba. Saboda haka hakan za ta iya wa, amma dai mu dage da yin addu'a akan lamarin, amma za a sami yawaita yin aure sosai a wannan shekara. Sannan abu na ƙarke ko kuma abu na shida shine nan kayayyaki za su yi tsada. Abubuwa dukkan abin da mutum yake ya kasance ne ya san na siyarwa ne, in ya sara ne ko zai siya ne a nan gaba, to ya sani cewa za su yi tsada da yawa. Waɗannan abubuwa, abubuwan masarufi da sauransu za su yi tsada sosai, waɗanda abin da za ka iya siyan shi kuɗi kaɗan to za a samu za su yi tsada fiye da haka. Saboda haka ne mu yi ƙoƙari a mu dage da yin addu'o'i a bisa irin wannan abubuwa domin Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin su kuma ya hore mana abubuwan da za mu siya ko da sun yi tsadan. To insha Allah wannan shine bayani a taƙaice a bisa waɗannan Abubuwan da su faru na wannan shekara wanda muka gano da yardar Ubangiji insha Allah za mu kawo bayanai masu makamantan waɗannan masu fa'ida sosai a nan gaba. Amma insha Allah wannan su ne dai na farko farko wanda ya kamata mu kalle su da yardar Ubangiji insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Sannan insha Allah abu na gaba wanda za mu kawo shine nan sirri da muka bayani. Sirri da muka ce sirri shine nan a sirrin da za a mutum zai riƙe a wannan shekara ya yi sa na wurdi da sauransu. Akwai sirrikan da yawa za mu kawo su a nan gaba, amma yanzu za mu bayanin guda ɗaya ne waɗanda malaman hisabi suka yi jitimai a kansa, kuma aka yarda da shi, aka lissafa su, aka cewa ya zo daidai da adadin wannan shekara, kuma za a dage da wurdinsa cikin ikon Allah subhanahu wataala za a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji insha Allah. Wannan shine nan a bayani da ya ƙunshi wancan. Sannan wannan bayani kuma da mu wannan sirrin da za mu bayanin sa na wannan shekara ko na jalabin wannan shekara shine na akwai sirri ne na Bismillahir rahmanir rahim, ya muguni ya wasiyu. Wannan su ne shine wurdin da za a yi wannan shekara, ya muguni, Bismillahir rahmanir rahim, ya muguni ya wasiyu. Dukan wanda yake da wata buƙata a wannan shekara wacce yake da sun mai ƙarfi ce da sauransu, to zai dage da wurdin yin wannan wayannan sunayen Allah da ma'ana Bismillahir rahmanir rahim da kuma sunayen Allah ya muguni ya wasiyu. Dalilin yin wannan kuma shine na idan muka kalla cewa muka lissafa waɗannan sunaye gabaki ɗaya, idan muka lissafa su za mu ga cewa sun dace da adadin wannan shekara da muke ciki. Idan a mai lissafi yana tare da mu kuma zai lura abin da aka lissafa insha Allah sai mu gani. Bari mu lissafa mu gani, mu rubuta mu ga cewa wayannan adadin haka suke, kuma malaman hisabi a sai a ƙoƙarin a lissafa a harufan a ga cewa haka ne ko ba hakan ba ne. Insha Allah mu dai za mu iya bakin ƙoƙarin mu, abin da muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan sanar, kuma ku kuskure kuma sai a ƙoƙarin a sanar mu mu gyara, kuma Allah ya yafe mana insha Allah. A wannan shine yanzu za mu ga adadin Bismillahir rahmanir rahim da ya muguni da ya wasiyu.
Za mu ɗauki Bismillahir rahmanir rahim. Tana da adadin a Bismillahir rahmanir rahim tana da adadin 786. Sai mu ɗauki muguni. Muguni tana da adadin 1100. Sai mu ɗauki wasiyu. Wasiyu tana da adadin 137. To idan muka ɗauke su gabaki ɗaya, muka ɗauke su sai mu ci to bari mu ɗauke su sai mu lissafa su gabaki ɗaya. Idan muka zo za mu lissafa su, za mu ga cewa sai mu ɗauki adadin bismillah a 786, sai mu ce plus 1100, zai ba mu equal to, zai ba mu 1886. Sai mu ce to 1886, sai mu ce mu tara da adadin wasiyu 137. Idan muka lissafa za mu ga ƙarshe zai ba mu amsa 2023, shine 2023. To insha Allah wannan shine dalilin fitar da shi a matsayin jalabi, da kuma ganin cewa insha Allah shine abin da zai zama abin da za a riƙe a wannan shekara na jalabi insha Allah da yardar Ubangiji insha Allah. Akwai sirrika da yawa kamar yadda muka yi bayani, amma wannan su ne nan muka kawo a farko
da yardar Ubangiji, sai a ƙwarin a yi su kuma yadda ya dace. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala sai a dage da wurdin. Su wurdin da za a dinga shine kamar yadda muka faɗa ba, shine Bismillahir rahmanir rahim, ya muguni ya wasi'u, ya muguni ya wasi'u, ya muguni ya wasi'u, Bismillahir rahmanir rahim, ya muguni ya wasi'u. Mutum zai dinga yin sa adadin a 2023, shine 2023 adadin shekara kenan. Shine insha Allah mutum zai iya ko da duk zamani, ma'ana kamar bayan sallar asubahi da safe mutum zai iya yi saboda lokuta yana masu alkhairi, ko bayan sallar isha'i da sauransu. To wannan kenan a bisa wannan insha Allah. Dukkan abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, kuma inda yan uwa ka fahimci mun yi kuskure a ƙoƙarin a sanar da mu, domin har kullum dan adam ajizi ne insha Allah. Insha Allah masu neman ƙarin bayani ko kuwa tambaya za ku iya magana a number waya 091 69 02 09 15 insha Allah. Wannan shine number waya na, ku yi magana ko ku kira kuma ku yi magana ta WhatsApp. Allah mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.